Kwanaki kaɗan bayan rantsar da shugaba Paul Biya a wani sabon wa'adi na mulki na takwas, shugaban ya fara tunanin kawo sauye-sauye a fuskar siyasar ƙasar dab da lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen 'yan majalisun dokoki da na kansiloli a cikin sabuwar shekara mai shirin kamawa. Tun farko a cikin jawabinsa na karɓar mulki, Paul Biya ya yi shelar yin kwaskwarima ga kundin zaɓen.
Nous devrons également soumettre au Parlement certaines réformes permettant un fonctionnement plus efficient.
Ya kamata mu gabatarwa majalisar dokoki wasu gyare-gyare da za su ba da damar inganta aikin gwamnati ta hanyar daidaita cibiyoyinmu da bukatunmu da za su yi daidai da al'adunmu.
Aux exigences de notre environnement.
Manazarta a ƙasar ta Kamaru na kallon cewar sauye-sauyen da shugaban zai kawo za su ƙara ƙarfafa demokradiyya a cewar su. To sai dai a ɓangaren masu hamayya da gwamnatin ana ganin cewar wata hanya ce ta ƙara ƙaurace 'yan adawar daga mulki. Duk da ma cewa jagoran 'yan adawar da ya sha kaye a zaɓen da aka gudanar, Issa Tchiroma Bakary, har yanzu yana ganin yana da ja da gwamnatin wadda ya ce ta yi kwacen zaɓe. Farfesa Louison Esomba mai yin sharhi ne akan al'amuran siyasa.
Dans ce fragment, on voit très bien que le président de la République veut adapter.
A cikin wannan tsari za mu iya ganin cewar shugaban na Kamaru yana son ya tafi da zamani a cikin tsarin mulki, musamman ma na ƙirƙira mukami na mataimakin shugaban ƙasa wanda aka daɗe ana jira, amma kuma ya kawo gyara ga wasu fannoni da dama wanda hakan zai ƙara ƙarfafa demokuraɗiyya da cike gibi.
Et que nous consolidons la démocratie.
Gyaran fuskan zai shafi kundin tsarin mulki da kundin zaɓe da kuma hukumar zaɓe ta ELECAM, amma a maganar da ake fifiko ga 'yan adawar a cikin watanni masu zuwa shine zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomi wanda ake sa ran za a yi a cikin watan Mayu na shekara ta 2026. Elimbi Lobe, jigo daga haɗin gwiwar jam'in adawa, ya ba da shawarar samun haɗin kan masu hamayyar don tunkarar zaɓen.
Il leur appartient de s'asseoir, de se parler, d'organiser la mise en place des candidatures de consensus, c'est-à-dire.
Ya ce ya rage gare su su zauna don yin tsari cikin sulhu ta yadda a zaɓuɓɓukan za su haɗin gwiwa, kamar idan jam'iyyar SDF a wani wurin ba ta da ƙarfi, sauran jam'iyyun siyasar za su iya haɗuwa su yi haɗin gwiwa, wato PCRN da PURS da kuma UDC, domin tsayar da ɗan takara ɗaya. Ta haka za a iya samun nasara.
De manière à avoir une bannière commune et comme cela, le vote contestataire dans cette
Yanzu haka dai jagoran 'yan adawa na ƙasar ta Kamaru, Isa Bakar Ciroman, ya bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga hukumomi a Yawunde da su gaggauta sakin dukkanin fursunonin siyasar da suke tsare da su. Lamarin da ake ganin kamar bisa ga dukkan alamu hukumomin sun ba da kai bori ya hau, saboda sun fara sako wasu fursunonin siyasar domin kwantar da wutar rikicin da ta ruru a 'yan kwanakin baya-bayan a ƙasar ta Kamaru.